Masu magana na cewa tsuntsun da ya ja ruwa shi ruwa kan duka. Tun lokacin da Sanata Barau Jibrin ya yi magana a majalisa wacce ta nuna goyon bayan sa karara ga sabon tsarin haraji wanda Bola Ahmed Tinubu ya kawo, wanda manazarta da dama daga cikin 'yan siyasa da masu mulki da ainihin lauyoyi da alƙalai da malaman addini da masana tattalin arziki da masana haraji duka sun yi magana kan cewa wannan harajin ba zai haifawa arewacin Najeriya da ma faɗin Najeriya ɗa mai ido ba. Kawai gayar abin da harajin zai haifar shine jefa arewacin Najeriya cikin bala'i tare da ƙarfafar jihar Legas wacce ita ce jihar Bola Ahmed Tinubu. Duka wannan cece kuce ya taso ne a daidai lokacin da bikin ɗan gidan Sanata Barau Jibrin ke karatowa, wanda aka ce an sanya bikin ne a jihar Kano a gidan sarkin Kano a fadar Alhaji Aminu Ado Bayero. To sai dai an ɗage bikin yanzu zuwa birnin tarayya Abuja, inda a can ne za a aiwatar da wannan biki. Mutane da dama na ganin wannan abin da ya faru irin abin da ya faru da Benjamin Netanyahu na Isra'ila ne ya faru da Barau Jibrin. A lokacin da Netanyahu ya tsara za a yi bikin ɗansa a birnin Haifa, sai har-haren Hezbollah suka yawaita a wannan lokaci. Hakan ta sa Netanyahu ya ɗage bikin kwata-kwata ba, aka ɗaga aka canza ranar bikin. Kamar yadda Times of Israel da kanta ta wallafa wannan labari cewa an ɗage bikin ne saboda tsoro da Netanyahu yake ji na har-haren rokokin Hezbollah. Wannan ya faru ba da jimawa ba, wata ɗaya ko wata biyu da ya gabata. To irin haka ce ake zargin ta faru da Barau Jibrin, tsoron cin mutunci da zai iya fuskanta daga al'ummar jihar Kano bayan kalaman da ya wanda zahirin suke nuni da mara tsarin da haraji da Bola Ahmed Tinubu ya kawo baya. Wannan ne yasa yake jin tsoron kada ya zo jihar abubuwa marasa daɗi su faru. Dalilin haka yasa aka ɗaga bikin, aka ɗauke shi daga jihar Kano aka mai da shi birnin tarayya Abuja. Tsohon ministan wasanni a gwamnatin tsohon shugaban ƙasar Najeriya Buhari, Solomon Dalung, ya yi suka game da wannan ɗaga biki da aka yi ko ɗauke wannan biki da aka yi da Kano, inda alakanta hakan da cewa munafukai sun gayyaci 'yan arewa su je bikin 'ya'yansu bayan sun yi wa 'yan arewa zagon ƙasa, sun goyi bayan wato harajin da zai kasara su da wasu maganganu makamantan haka wanda ya yi a cikin wani takaitaccen bidiyo mai kimanin minti 10.
Komai girman tulo-tulo a kwando ake ɗaukanta. Muna gayyatan majalisar 'yan gwagwarmaya da talakawan Najeriya zuwa bukin ɗauran auren babban munafukin talakawa da azalumi, wato Senator Jibrin Barau, wanda za a yi Abuja a ranar 14 ga wannan wata a babban masallaci na birnin Abuja. Wannan auren da za a ɗaura ta a Kano, amma ganin irin rawan da wannan sanato mai wakiltan arewacin Kano ya taka domin sayar da yancin al'umma saboda burin kansa na son zama gwamna a Kano, ya je ya amshe kwangilan yin aikin banga na shugabanci majalisa domin a shigar da dokan haraji na shi Bola Ahmed Tinubu, wanda wannan dokan babu abin da take kumshi a ciki illa iyaka ta karasa talakawan Najeriya, musamman mutanen Arewa. To ganin yadda mutanen Kano suka yunkura cewa wannan auren in dai za a daura auren azalume kamar wannan, to dole talaka su bakunce wannan auren. Sai jami'an tsaro sun ba da shawara aka mai da auren zuwa birnin Abuja. To muna ba da sanarwa ga kowane dan arewa mai hali cewa a yi tattali ma marasa hali zuwa wannan daurin auren. Auren madugun zalunci ne, saboda haka mu talaka za mu bakunci auren.
Don haka wannan babban masallacin, masallacin talakawa ne, domin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya bar gadon masallaci wa talakawa domin bautan Allah, ba azzalumai ba ne. Saboda haka duk malami da ya karba wannan shugabancin daurin wannan auren, to da mu talakawa za a yi. Saboda haka ina kira da babban murya cewa talakawa, mun riga mun daura damaran yaki da duk wani mutumin da zai ba da goyon baya ga wannan dokan, cewa duk wani abin da zai yi da duk inda ya taka, in muna da labari, to za mu bakunci wurin mu zama manyan ba'i na wannan al'amarin. Don haka kowa ya kimsa. Auren gidan Senator Barau Jibrin, mataimakin shugaban majalisa dattawa na birnin warewan Najeriya. Ina tabbatar maku cewa cikin yardan Allah mu ba shi goyon baya talaka 100% mu bayana wajen. Ina kuma doki wannan lokacin mayar wa shi shugaban majalisan wakilai, Honorable Abbas, wanda ya fita cikin wani bidiyo yana yunkurin ba da bayanin wannan doka na zalunci. Wai har Abbas ya rena mana wayo, yana buga kirji wai shi yana da ilimin tattalin arziki, kuma wai an zabe shi sau hudu a majalisan saboda ya fi kowa sani. To kai Malam Abbas, bari mu tambaye ka, menene zurfin iliminka a tattalin arzikin Najeriya? Kana da wannan ilimin haka kuma kana shugaban majalisa na wakilai? Shine Tinubu ya je ya ware kudi ba tare da samu amincewa majalisa ba, ya sayi wa kansa jirgin sama. In kai ka san tattalin arzikin Najeriya haka kuma ba za ka yadda wani abu ya cutar da arewa ba, shine Tinubu ya je ya doki abokinsa Chagoury Chagoury, ya ba shi kwangilan tagwayen hanya daga Lagos zuwa Calabar a kan tiriliyon 17, kuma ya fi da tiriliyon 1 da biliyan 700 ya biya shi kan saye, ko tuntuban kuma bai yi ba. Wannan kana gani bai zalunci arewa ba? Ina kake Abbas? Idan ka ce ai dokan nan adalci ne, arewa na ta ci moriyanka, ina kake shugaban bankin Iko na Abuja, wato Central Bank na Nigeria, yanzu ya ware yayan arewa 1,000 za a kore su a aiki domin a mai da su da Yarbawa. Ina kake? Wannan ma ba cuci arewa ba kenan? Abbas, ba ka da kunya. Kana kallon mu da hankalinmu da kyakkyawan tarbiyya da muka samu da kishin kasa, har ka zauna kana mana wannan bayani. Me ka sani game da Najeriya? Kai da aka aje ka hoto kawai. Idan ka san wani abu a Najeriya cikin mulki, ina kake? Tinubu ya ware biliyan 7 ya sayi wa kansa jirgin ruwa. Idan dai wannan adalci kake ce za a yi wa arewa, wato kenan adalci wanda sashi na 14 a tsarin mulki, karamin sashi na 1, na 2, na 3 cikin baka, ya ce duk wani nade-nade da za a yi a Najeriya za a yi ta cikin adalci, Ga kowane yanki na Najeriya. Ina wannan dokan ya tafi sa'an da Tinubu ya nade Yarba duka sun mamaye ko'ina, kuma kana shugaban majalisa na jeka an yi ka baka ce komai ba. Allah ya ji kan Gali na Aba maza, waɗannan su ne yayan arewa na ƙwarai. Don haka baka isa ka yaudare mu bayan da ka sofa dala a cikin aljihunka ka fita kana wani bayani na rashin kunya ba. Da kai da wannan bayanin Allah ya isa ka rena mana wayo. Ku kawai an diba ku an sa wajen ku kuna share ma Tinubu takalmi, kuna zuwa ku durkusa a gabansa kamar headmaster da yaran makaranta, ku fita ku rena mana wayo kana wannan bayanin wai mu san wani abu game da wannan dokan ba. Idan kana da gaskiya haka, menene yasa majalisar tattalin arziki na kasa taki da wannan dokan? Kafi duka gwamnonin Najeriya kenan ilimin sanin tattalin arzikin Najeriya? In ma kana da wannan ilimin haka kuma kana da kishin arewa kamar yadda ka lashe takobi ka rantse wai ba da ka da wani abu cutar arewa ba, menene ya hana ka lokacin da gwamnoni suka fita suka yi ca ba su yarda ba har sun kira taro na shugabannin arewa, menene ya hana ka zuwa wannan taron ka yi musu bayani cewa a'a, wannan alheri gare mu ne? Gaskiya wani Rababas kai ma munafuki ne kamar Barau. Allah ya sine muku. Ubangiji ya tona asiri ku, Allah ya karya ku. Amin.